أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Alhaqqul Mubin, littafi na huɗu. Yau zan tashi a babun fi sidiq, babun da zai yi magana akan gaskiya. An Abdullahi bin Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, Inna sidiqa, lallai ita gaskiya, yahdi ilal bir, tana shiryarsuwa zuwa ga ɗa'a. Ita gaskiya takan shiryar da wanda ke yin ta zuwa ga ɗa'a. Wa innal birra, lallai ita kuma ɗa'a, yahdi ilal jannati, tana shiryarsuwa zuwa ga aljanna. Wa innar rajula, lallai mutum, la yasdiqu, zai kasance yana yin gaskiya, hatta yuktaba, har sai an rubuta shi, inda Allah, a wurin Allah, siddiqan, mai gaskiya. Wa innal kadhiba, ita kuma ƙarya, yahdi ilal fujur, tana shiryarsuwa zuwa ga fajirci, tana shiryar da wanda ke yin ta zuwa ga fajirci. Wa innal fujura, lallai ita kuma fajirci, yahdi ila nar, tana shiryarsuwa zuwa ga wuta. Wa innar rajulu, lallai mutum, la yakdhibu, zai kasance yana mai yin ƙarya, hatta yuktaba, har sai an rubuta shi, inda Allah, a wurin Allah, kadhaban, mai yawan ƙarya. Rawahu Bukhari wa Muslim. An Abi Muhammadin, an karɓo daga Abi Muhammad Al-Hasan, Hassan ibn Ali dan Ali ibn Abi Talib dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, ya ce, hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kiyaye daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Da ma yuribuka, annabi ya ce ka bar abin da kake kokonto, ka bar abin da kake yin shakka, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baka kokonto a cikinsa. Fa inna sidiqa, lallai ita gaskiya, tumaniyatun, natsuwa ce. Wal kadhiba, ita kuma ƙarya, ribatun, kokonto ce. Sahihun, ingantacce na. Rawa Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisi. Babun fil muraqaba, babin da zai yi magana akan kula da Allah. Dan kalma ta muraqaba tana nuni da tsarkake niyya da ayyuka tare da tabbacin cewa Allah yana kallon ka, yana jin ka, kuma yana sane da al'amuranka. Shine al-muraqaba. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawman, wata rana, faqala, sai annabi ya ce, ya gulamu, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, yahfazuka, sai ya kiyaye ka. Ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajiduhu, ka same shi, tujahaka, a gaba gare ka. Idza sa'alta, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, idan za ka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Wa'alam, ka sani, annal umma, da a ce al'umma gaba ɗaya, law ijtama'at.
Za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in, ba za su iya amfanar da kai da wani abu ba, qad katabahu Allahu lak, sai abin da Allah ya rubuta shi zuwa gare ka. Wa in ijtama'u, da a ce al'umma za su haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in, ba za su iya cutar da kai da wani abu ba, qad katabahu Allahu alayka, sai abin da Allah ya rubuta shi a kanka. Rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙaluma, wa jaffatis suhuf, kuma littattafai sun bushe. Sahihun, ingantacce na, rawa Tirmidhi.